فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون، لا تخفى منكم خافية.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau daren 6 ga watan 6, watan Jimada Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Haqqa, aya ta 11, inda Allah ke ba da labarin ɗogato, yana cewa inna lamma tagal ma'u. Mu, Allah na magana da nunul azama. Lokacin da ruwa ya haye iyaka, ya tsallake, ya haura, ala fauka kulli shay'in, ya haura kan dukkan komai. Minal jibali, manya-manyan duwatsu, kaf ruwa ya shanye su. Wa gairiha, zamanin tufan, komai ya kama hanya zuwa ga halaka. Hamalnakum, mun ɗauko ku a wannan lokacin, yani aba'ukum, idh antum fi aslabihim, saboda lokacin kuna cikin tsatsonnansu. Ya ba da nahawu, ya ce kama fi qaulihi ta'ala, aya na fassara aya, kamar yadda maganan da ta zo a Suratu Yasin. Wa ayatul lahum, akwai alama mai nuna ƙudurar Allah gare su. Anna hamalna zurriyatahum, mu ne muka ɗauko zuri'ansu, kututunsu, fil fulkil mashhun, a cikin jirgi, a cikin cikakken jirgi. Ya cika, ya batse. A lokacin zuriyan waɗannan mutane na cikin tsatson nasu. To wannan kenan. Mu koma can inda muka taso. Ainihin hamalnakum fil jariya, mun ɗauko ku cikin abun hawa mai gudanawa akan ruwa, wato as-safina allati amilaha Nuhun alaihi salatu wassalam, wanda Annabi Nuhu ya sassaƙa ta, ya shirya ta, wa naja huwa wa man kana ma'ahu fiha, shi da wanda yake tare da shi a imani, wanda shi Annabi Nuhu da na tare da shi a imani sun tsira. Ai kaga ɗan shi na tare da shi, matar shi na tare da shi, amma ba su tsira tare ba. Kaga nan wanda ke tare da shi ainihin a cikin jirgin nan, da wanda ke tare da shi a imani, Wanda ke tare da shi a addini. Wa gharaqal akharuna, wanda ko duk ba sa tare da shi, Allah nan take halaka su, suka halaka. Shi ma akwai nahar ko? No. Wannan jirgi Annabi Nuhu ya yi shi bi amrin min Allah ta'ala, da wahayinsa wa wahayihi, kama fi qawlihi ta'ala: wasna'il fulk bi a'yunina wa wahayina. Ka ci gaba da yin jirgi da kallon mu. Ma'ana jirgin ana yin sa akan dubawan Allah. Allah na duba ya ake, inda bai yi daidai ba a sa a gyara, ga inda za a yi. To ma yi istinbadi a nan. Idan mutum ya ba da aiki, shugaba ya ba da aiki, ya tsaya kan aiki. Kaga ɗabi'antu ya ɗabi'antu da sama wai a wannan aya matsawa tun daga Allah ya ce a yi aiki amma bai a ayyunihi. Kana shugaban ƙasa, mu tafi can nesa mu wurga karatun ya dawo kusa-kusa daga ta kansa. Ba dama ka ba da kwangila kawai sai dai a baka ita a takarda. A ce an yi an gama. Shikenan sai a zo ana bincike a majalisa a ce ai kwaltan ne ruwa ya wuce da ita. Kuma shikenan magana ta sha, sai a yi ta dariya. Sai a watsa a gidan rediyo. A yi ta zagi, a yi ta dariya. Kwalta ta ɓata a taɓo, kwalta ta ɓata a taɓo. Kaga wannan akwai laifin shugaba. A an sayo wasu motoci a ce iska ta kwashe su. Akwai inda ake cewa suke bazawa a gidajen nasu inda suka yi imani da shi gidajen rediyo, ainihin wasu ɓera sun cinye wasu roduna. To an yi ma maciji ko mai haɗiyan shi naira ya haɗiye ko? Wasu kuɗi na karsa inda aka yi aka ce maciji ya haɗiye su. To wannan shegantaka yaushe ka kana shugaba kana nan kana ji abin da ake. Ai da ka sauka kawai. Ba za ka iya ba. Wa'annan mutane za a ji abin da aka yi, ba za a ji abin da aka hukunta su da shi ba. Hukunci ya a talaka. Idan talaka ya saba ka ba sani ba sabo ba ji ba gani. Amma duk wanda yake da uwa a murhu bai shafan su. Amma Allah na cewa ya ce Nuhu ya jirgi amma bi a ayyunihi. Yana dubawa. Kaga to nan in ka dawo kusa kusa ko uba ka sa yara su yi aiki ya kamata su kasance bi a ayyuka. Ka ɗauki 'ya'yanka ka tura su makaranta, kila ka je ka biya kuɗin makaranta ɗan 2,000 ka, to ka dinga bin ɗan 2,000 ka ina yake. Labudda an yakuna bi ayunika. Ko da a sati ba rana, a mako ka yi mamaya. Da Allah ko Manu ya zo makaranta? A Manu yana zuwa makaranta, to ko za a taimaka min a nuna min rijistar? Duk inda ga kaga an yi ta sa masa kwai bai zo ba. Inda kaga an sa masa ainihin tsinke ya zo. An sa tsinke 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 nan ne sunansa, ka bi ka bi har ƙarshe. Kaga tsinke kwai tsinke kwai yana shan ruwan tsuntsaye. Ce to ai mallam na ga me ma'anan wannan kwan? Shi ai bai zo ba kenan baba. Me ma'anan wannan tsinken? Ya zo kenan. Shi kenan da ni da shi. Ni ban ba shi wani aiki ba. Banda nan duk tam in an gama, in an yi jarrabawa, an yi jarraba an gama, to ina son komai kankantar takarda ka kama ita. Ka zo min da takardu kawai. Shi ma bi ayuni na ne. To la'alla kila ko ka samu ɗanka yana ci bai ci, yana karatun baya karatun, ka sani bi ayuni na.
Bukka kake da ya tafi ta shago ko ta makaranta ko ta menene, in dai ba kana da aminin da ka san amini ban ya amintu zai tsare maka, ya yadda ya ɗauki amana duk abin da ya auku ba yi bana wuyan shi. Allah in ya tashi ya tambaye shi, ka yadda da wannan dama duk shugaban da aka bashi ya ce to gashi nan amana. Yanzu duk abun da ya faru na rashin ƙoƙari inda gangan aka yi menene aka yi, ni ba maganan ka nake so ba, je kai da Allah. Kakkace za ka yi min bayani in gamsu, ni ko na gamsu Allah bai gamsu ba fa. Ni dai na baka amana. Gashi nan in Allah ya tashi tambaya ya tambaye ka. Kace ka yarda. To shikenan gashi nan amana. To dole ne za fa a yi tajadidin abubuwa da suke tafiya. Amana ce ga ta nan. Sannan wannan amana ba ni da kai ba, kaka zo ka min bayani. Za ka yi wa Allah bayani. Illa na gano ta bayan fage, to shine zan iya yin abun nan abin da zan yi. Amma ba haka ba to yanzu sauran na ɓoye kai da Allah. Saboda abun yayi yawa.
Ashe shugabanci shi ba daɗi ba ne.
Eh?
Shugabanci ashe ba daɗi ba ne.
Banza ne ya sa mutane na farko suka ƙi karɓa? An ƙi suka yi da suka ga abin. Da suka ga yadda aka aka ce suka ce kai ba mu yadda ba. Ai min rai. Ce to wallahi ba mu yi sai kai. Ka fi mu iyawa, ka fi mu cancanta, kai ne ɗaya za ka riƙe a samu ainihin abun nan, a samu sauƙi. Don yan gaba kana da su, amma dai kai ne kaɗai ka fi cancanta mu dafa ma baya, mu je zuwa. Ha ni ba zan ce wallahi sai ka yi. Ko ya ce wallahi ba zan iya ce a maganar banza kake, za ka je kai kafara. Sai mai ma kafara. Amma kaga mutum yana ma neman shugabanci dun bai san shi ne ba. Bayan bai san shi ba, bai san Allah ba. Domin wanda bai san Allah ba, ba ruwan shi, zai je zaman shi ya yi shugabanci. Na yi dukkan komai, ya zo yi maka bayani ya gamsar. Wannan ka duba za gani wallahi bai gamsar ba. Ko kai aka yi wa aiki ba za ka karɓa ba. Amma shi a wurinsa ya yi. To ba Allah ne, ba mutum zai makin din ba, Allah ne zai makin din.
Assalamu alaikum. Allah za ta mana zancen wakili bai taso ba kenan.
Za a yi shi amma fa kana bin bayan wakilin. Ba gama a supervisor, akwai supervisor, supervisor. An turo wannan aiki, wani ya zo kallon shi, shi ma mai kallon wani ya zo kallon shi. To ya za a yi ɗan adam ya yi haka mutum ba zai haka ba. Ai duk kayanka abin da ya sa kayan mu baya kirki ba ma dubawa, ba ma sa a ayyunana. Musamman wanda ga yana da ‘yan kwabbai ya kai yana da 10,000. 10,000 ma nawi fa. Da zaran ya gan shi da miliyan 10, to shi kenan fa shi sai ƙarfe 10 zai tashi. Sai dai je duba ma'aikata. Kuma in ya je duba ma'aikata mai yake dubawa? Jikunansu zai je kalla suna nan kitika kitika su zo su faɗi su gaishe shi, shi kenan an gama. Yace ko dai ana gaskiya ba ma san shi da haba haba ko mu mutanen banza ne mu ma rasa wanda za mu haka sai kai waliyin Allah. Su watsa su tafi su bakka. Mahalan akwai aiki a gaban mu. Bar wai maganan shugaba ƙwandaloli da Allah i baka sai ya tambaye ka so. Ba jiya muka yi karatun ba a ranar Alhamis. Kuɗin ka suka watsa sai Allah tambaye ka me kake suka watsa. Kana da shanu suka watsa me kake suka watsa. Ya zan baka ajiya kai wasa da su. Kana da gonakai kana yin me suka watse har ka bi ka sassai da su. Duk yana ba ta ka ce ba kai wakili ne na Allah. To ballantana naka ma za a tambaye ka me zatonka na jama'a. Naka tukun. Me matsayinka na jama'a? To dai Allah ya ce annabi Nuhu je kai aiki bi a ayyuna. Sannan wa wahayina da saƙon makaga kenan yana ana aikin jirgin yana duba yana magana. Ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Kamar yanzu misali a ce maka ka ba da gini, ai kaga dole ne kaza kaza ga ka duba, ko wanda aka ba mana duba, ya kai wannan blok ya zama haka, ya kai nan kwanan bata fita bai da ya cancanta. Idan baka san aiki ba ka ce a'a, a'a da ni da injiniya, ni na kallon injiniya.
Mai isa kwaɓan nan da aka yi bata yi ba? Tunda a ƙa'idan ana gini ba a kwaɓa siminti sai injiniya ya kalla ya ce ya yi kwaɓi. In yi ce bai yi ba, bai yi ba. Sai dai a zubar da siminti. Kai da ka kwaɓa ka biya. Ka san baka iya ba, za ka je ka fasa musu siminti? Tun da kai wannan ganganci a kuɗinka. Dama kuɗinka ba baka ba. Saboda haka nan dole ne ka duba, kaga kana kallo ba kallo ba, ka kalla na ka ce da kyau, ka kalla ka ce alhamdulillah, alhamdulillah. Yawwa, nan muka yi wata hikima muka ce masha Allah, shi yasa nake son ka. Ka gane wannan kyau, shikenan sai ka ɗebo kuɗi ka bashi. Mutumin kirki. An taɓa yin abu ta bakin nasu babu correction. Ai wannan ya nuna kenan duk shirme ake.
Akramakallah. Mu Allah ya ba mu shari'a.
Allah shi.
Mu musulmi Allah ya ba mu shari'a.
Wallahi.
Sannan sai kuma wannan maganganun da kake yi, su kuma wa'incan da ma ba su da shari'a su suke yi.
Su suke yi.
To sai ina ganin al'adar mu ce ta ja mana wannan abubuwa ko kuma.
Mana akwai balidanci shi kuma mun saba wa Allah, Allah ya jefe mu. Mun saba wa Allah. In ka duba kwatankwacin na iyayenmu akwai amana amma akwai sa ido. Amma dai a ka'ida ta shari'a haka ike. Sai ji ta bakin naka yanzu muka gano. To shi kenan, alhamdulillah, abin da kawo mu kenan. A yanzu kawai dole ne komai a sa masa ido sosai. Sannan kuma in ka san baka san sa ido ba, bai kamata ka ce kai za ka sa ido ba. Tunda baka san shi ba. Wani na nan ya san gini. Wani na nan ya san walda. Ba mai waldan ne zaka ba amana ba. Bai yiwa mai ma walda ka ba shi amana. Dole ka samu wani mai walda daga waje. In an yi daidai zai ce an yi daidai. In ba a yi daidai ba zai ce ba a yi daidai ba. Mai gini banda mai ginin, dole ka samu wani mai gini wanda zai iya duba maka. In ma baka sani ba, to ina son a yi mai kyau. Kuma biyan ka za a biya ka. Wannan ita ce ka'ida, kuma za a yi istinbadinta irin yadda Allah ya yake mana mu'amala. Kaga yana iya halaka su, kun zai ce sun rushe, sun rushe sai wasu, amma sai aka bar abu, la'alla akwai wani abu da za mu koya a ciki na rayuwar duniyar mu. Duk wanda ya buɗe shago bai bi shi da haka ba, bai kirki. Ya yi ƙoƙari ya ci abinci, biya kuɗin haya. Sai labari. Amma a ce shago yau ya haɓaka ya haifi wani. Malam fa daga gare mu ne. Tun daga muna kallo dama Allah ce wannan tsarin duk wanda ibi shi zai ci nasarar duniya. In bai nemi lahira ba zai same ta ba, amma duniya dai ba wata tsaya ba zai same ta. Wanda bi wannan ka'ida. Kuma suna bi suna samu muna kallo. Lokaci guda arziki na hannunmu ya sulale, ya watse, ya koma hannunsu. Da matsalar mu a ciki. Mu bar wannan magana tun da dai an hasko, kaje mutum je ya haskawa kansa sosai. Ka kalli inda kake makala makala, ka kalli makala makalan da kake da shi, kowa ma ya duba nashi. Ya yi tunanin yadda zai gina addininsa da yadda zai gina lahirarsa. Bi ayunina wa wahina. Sannan Annabi Nuhu ma'aikaci ne, shi ba Allah ne ba. Aka ce wala tukhatibni fil ladina zalamu. Kada ka sa min baki akan azzalumai. Kada in kamo azzalumi ka ce za ka zo ka ba da haƙuri. Ba da haƙurinka ya ƙare. Neman yanzu kuma aiki ya dawo mai aikin ya karɓi aikinsa da kansa. Don haka kai da kake dubawa, kada ka zo ka ce za ka ba da haƙuri. Ba ka ga annabi da yake shi ya san abun ba. Ranar alƙiyama can a filin alƙiyama an zo za a sha ruwan, za a sa tafke Kautsar ko Haud. Yana ta kiran jama'ansa, an ɗaga tuta a wurin, ga tutar hamdu can, duk wani al'umma annabi suna ɓarkowa suna ta shiga kawai. Yana ku shigo, ba ida iyaka daga nan har tafiyan shekara kaza faɗin ruwan ne. Ku wuce, ga kofuna nan kama abun nan. Kawai sai ga askarawa sun danno. Wane wance ku dawo.
Ba dama ka gudu ka faɗa kusa da kai mala'ika ne dama da hagu. Kana juya damƙan kaza yadda ke damƙan kaza. Ka juyo sai annabi ya gana ta fito da jama'arsa. Ana ta tsawace a ya haka mutane na ne. Ya ce a baka san abin da suka yi ba bayan mu. Sun caccanza, sun gyaggyara abin da ka zo da shi. Sun yi gyare-gyare a ciki wasu, sun jagula wasu, sun cire wasu abubuwa da suka zo. Hisa aka ce a koma da su. Ita an gama ku tafi da su. Fasuka kuce da su. Bai ba da haƙuri. Ba ruwan annabi, duk wanda aka tafke shi a matsayin ya laifi, idan kai laifi ka yi wa kanka. Kaga tun da annabi Muhammadu haka, wa zai ce zai karɓe ka nan? Babu. Haka yadda wani sauko ya ce maka idan kana bin abun da na ce maka zan cece ka gobe kiyama, za ka shiga aljanna ba hisabi ba uquba, na tsaya maka kan wannan magana. Ko da ka aikata duk abun da ka aikata, kai dai ka bi ni kawai. Wallahi ma ƙarya. Ga annabi can, ga annabi Nuhu, lokacin da aka tashi za a yi hukunci ana ce masa kakkasa baki akan azzaluman nan. La tukhatibni wa la tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Za a halaka su duk. Ai kaga ka duba annabi Lutu, matarsa ce aka ce ina a za ta halaka wannan. Kanka kowa zai tsira ainihin daga iyalanka, amma ban da ita. Dan ga yadda kuke zaune da ita. Wa yasna'ul fulka, ya je ci gaba da aikin jirgi. Yana gyarawa, yana sassakawa, yana saitawa, ana ba shi umarni. Allah na ganin yadda ake, ana ce masa ikaza, ana ce masa haɗa da wuri kaza. Wa kullama marra alaihi mala'un, wa kullama marra mala'un, duk lokacin da manyan mutane suka wuce manyan ƙasar, saboda sun san shi. Yayin da manyan ƙasar suka zo suka wuce shi, ya jibge katako. Tun da jirgin ƙato ne, jirgin da zai ɗauki duniya. Yana ta an yayyanka katakai, wannan ke nuna an ci gaba. Wato duk wani abu maimai ake, tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Yanzu kai a cikin sahara ai jirgin da zai ɗauke mu. Ko mu yan nan kallo baya kallo gaba. To akwai tsuntsaye, akwai dabbobi, akwai menene, jirgin da zai ɗauke mu ai ba ƙarami ne ba. Jirgin nan ko kamar masallacin nan aka yi, malam za a yi aiki, mutum ya yi shi shi kaɗai, gashi ba jama'an kirki ba. Ku dubi katakon da muka sa yadda muke wannan ɗakin. Duk cikinmu na nan ba wanda bai ce wayyo Allah katakon nan. An jibge katako, an jibge katako, an jibge katako. Muka zo kan tokara, aka kawo ice. Duk dangi da suke kwance a ƙauye ba wa'inda ba su yi mota ba. Ha, hai dole mu kawo ice. Kinkinau ana masallaci. Su kwana a daji, su wuni, su kwana suna saran ice lokacin daji lafiya. Su ci ko mota sai dai mu ga ana sauke katako, ana sauke ice. Su wuce abinsu. To ka dubi icen da aka jibge 'yan katuna. To shi ko annabi Nuhu da zai wannan jirgi, wannan irin ice ya tara. Ba ice kaɗai ba, ya sassaka su. Ai ko inji sai haka. Ko inji ne da ya yanka katakon da za a yi wannan inji na ya aiki. To kwaso su fa. Bubbuga su fa. Ai hada labudda bi wahayin lahi. Al'amru kabir. Saboda haka nan idan suka je suka ga an yi kaca-kaca da katakai, ana gumi, ana ta aiki, ana ta kwale-kwale, min qaumihi sakhiru minhu. Sai su dinga masa isgilanci. Annabi an zama kafinta. Daga annabtaka kuma yanzu an koma kafinta, ai ya fi ma ka samu abinci. Kamar yanzu ai za ka iske cikinmu suke masu cewa inda aka ganka kana karatu, ka tsaya karatu baka komai, sai a ce to me za ka ci nan gaba? To yanzu ya za ka yi karayu?
Mun ji abin da kake kana da kyau. Idan fa ka je ka yi karatun nan ka gama, ka fara tara 'yan yara kana nuna musu, manyan ma suna maza suna kuwa, sai iyayen ka su taso ce kama sana'a. To ka zauna haka wa zai ci da kai? Mu ma ba za mu ci da kai ba. Kama sana'a. Sana'a. Sai a ji. To ai ko dole abin da ya same mu ya same mu. Tunda ba fa karatu ake ba. A dai lallaba a samu kwalin da za a ci abinci. Amma madarar karatu na kwance. Sakhiru minhu. Qala Nuhun alaihi salatu in taskaru minna. Idan kuna mana dariyar izgilanci a yau, annabi ya koma kafinta. Fa inna naskaru minkum. Za mu rama abin da kuka yi mana. Kama ta dinu tudanu. Wata rana za mu tsince ku a inda za mu tsince ku. Saboda kanan aljawabu ma tarawna. Kama taskaru, kamar yadda kuka yi mana. Wannan shine labarin wancan jirgi, shine aljariyan can. Wa qawluhu ta'ala fa auhayna ilayhi, dan muka tura sako zuwa gare shi, aka tura mala'ika, shi kuma ije ya kai sako ga annabin Allah a duniya, annabi Nuhu, anas na ilful, maza ka yi jirgi bi a'yunina wa wahayina. Ga dai mala'ika na ƙarshe sako ya zo, kuma sannan Allah na kallo inda ya zama yana da bukatan gyara, Allah zai ce a gyara, wanda ke bukatan kaza za a ce kaza da taimakonsa. Wa wahayina. Fa idza jaa amruna, lokacin da umarninmu ya zo, an gama jirgi har ƙarshen lamarin, wa fara tannur, ainihin ruwa ya tsarto a inda ba a saba da shi ba. Mana tanda wajen a murhun da ake tuyan waina kawai sai ga ruwa ya tsallo. To wannan ruwa bai da ƙarshe. Wannan ruwa ban da shi ko ina ruwa zai ɓallo, sama za ta antayo. Yadda ya tsallo ɗin har wurin girki ruwa ya tsallo, to sama ma tana nan ta tsage. In ka ga ruwa ya fara ɓulɓula, ana ruwa ne ana tuya a can, ga ruwa ya bayyana, to ka nemi ina ka ina ka. Ka dinga ce jirgi, wane jirgi, wance jirgi. Lokacin dabbobi hankali ya fara tashi, kowane dabba ka ɗauki iri, ka ɗauki miji da mata, tsuntsaye miji da mata, zaki miji da mata, waye miji da mata. Fasluk fiha min kullin zawjayn ithnaini, kowanne ka ɗauki miji da mata. Zawjaini nau'i biyu, ithnaini miji da mata, saboda iri ake ɗiba. Kiyashi miji da mata, gwano miji da mata, tururuwa miji da mata. Ko tsuntsu bai sha ba. Tunda ruwan za a yi ruwan da ba bishiya ba inda zai sauka, ina faka faka faka, in tafiya ta yi tafiya ya samu wasu awai bai sauka ƙasa ba zai faɗo ƙasa ne. Sai dai jirgin nan da ke, sai tsuntsun nan da ke cikin abun ɗinka, babu inda zai lula ya samo wata bishiya ko ya lula ya samo wani dutse, babu, duniya ta ɗinke da ruwa. Wa ahlaka, iyalan gidanka duk ka kwashe su. Illa man sabaqa alaihi alqawl minhum, sai wanda maganan rashin rabo ya tabbata a kansa daga cikin iyalan nan naka. Akwai a gidanka waɗanda ba za su sha ba, saboda ba sa tare da kai a addini. Kana naka harka, suna nasu harka. Wala tukhatibni fil ladina zalamu. Kada kai min magana ga azzalumani. Duk wanda yake azzalumi ya saba wa Allah, ya saba tsarin da annabi ya zo da shi. Wannan azzalumi ya cuci kansa da kansa. Wannan in ka ga abu ya same shi kada ka ce komai. Innahum mughraqun. Suratul mu'minun 27 aya. To wannan jirgi shine wancan jirgi da ake magana na aka hamalnakum fil jariya. Kana iya ka wuce wurin ba tare da kai dogon tunani ba ma ba.
Amma ka duba ka da aina ka ce kai aikin aiki ne, wannan tunanin ma bai tunanu ba, sai ka koma ɗaki. Ka duba kaza. Ina ga kafinta ne zai fi sanin yadda harkar nan yake. Ina tuna lokacin da aka yi ɗakin ɗin ba aka zuba katakon. Mako zuba katakon nan ya haɗe daga ƙarfe da ƙarfe zuwa can ya gama. Ina ji sai da kira wani mai gidan shi. Can na gansu da daddare suna yawo a kai. Ai wannan ba komai. Ya laika na ce ba komai. Ya duba can ce ba komai. Gyara can, balla can. Ni ban ma san mai gidan shi ba ne ba a kafinta sai ran nan. Ya gama duba sannan ya ce a zuba. A tsakanin su fa amma. To in ka ga yadda aka shirya katakon nan za ka ce kai jama'a an yi aiki da shi da yaransa sun yi tikis. Yanzu na jin ana maganar jirgin nan zai fi kowa tunani akan jirgin. Yana kwanan ku? Baya nan yau, ikon Allah. Da haka nan me yake da suna? Mun gama wannan ku can za mu koma ciki ne. Wannan Allah ta'ala ya yi wa wa'annan mutane haka linaja'alaha. Don mu sanya wannan kissan ay hadhihi al-fi'la wa hiya inja'ul mu'minina, tsayar da mu'minai, wa ihlakil kafirin al-mukaththibina, da halaka kafirai bid-da'watil haqqa, da wannan kira na gaskiya da kuma fiqhun da zai iya biyowa baya a ciki. Lakum ainihin ya zama linaja'alaha lakum tazkira, naja'alha tazkiratan lakum, ya zama wata tunatarwa ne gare ku, wani karantarwa ne gare ku, wani faɗakarwa ne gare ku, wata iya ha udhunun wa'iya. Wato duk inda ka kai da ƙarfi, wallahi baka fi ƙarfin Allah ba. Allah na kallon ka. Faɗa da gaskiya ba za ka iya ba, balle faɗa da addini ba za ka iya ba. Allah zai zo mata inda baka yi tsammani ba. Hafizatun, ma'ana udhunun wa'iya hafiza lima tasma'u min al-aqwali, wanda take saurare saurare na fahimta na maganganu, wal af'alul ilahiyya, da aikace aikace na Allah, wal asrarur rabbaniyya, da sirrori na Ubangiji, wal wa'yu ta'iyaha ko wa'iya wa'yu al-hifzu fi nafsi, haddace abu a rai ya zama wa'azi, duk inda ka gan shi za ka yi takatsantsan saboda kada ka faɗa irinsa. Wal i'a'u al-hifzu fil wi'a'i, sa abu a jaka a ɓoye. Thumma zakara fi ma ya'ti, sannan Allah ya kawo mana cikin abin da yake zakuwa a hawalu yawmal qiyama, halin ranar alkiyama, yadda alkiyama za ta kasance, wato yadda duniyar nan za a tsinke ta da yadda za a shiga lahira. Ma'ana halittun su kare, ba karewa na mutuwa ba, a'a, yadda duniya za ta kare. Duniya an gama ta, yanzu an shiga lahira. Ta yadda abin zai kasance. Wa kaifa yanqasimun nasu, da yadda mutane za su rabu bin nisbati li'inqiyadihim lid-da'wa, a dangane da amsa kira wanda suka amsa kira alhaqa da watul haqa fi dunya wa adama inqiyadihim laha. Abinda ake cewa ummatul ijaba da ummatul da'awa, wanda aka kira su suka amsa da wanda aka kira su ba su amsa ba, haka za su kasu kashi biyu. Faqala ta'ala fa idza nufikha fi suri nafkhatun wahida, ka gaya musu ya rasulullahi, yayin da aka yi huri cikin ƙaho, nufikha fi suri nafkhatun wahida, hurawa ɗaya tak. Wannan hurawa ya take, ya take, ya take, ya take, Allah ɗaya ya santa. Amma dai akwai alaman tashin hankali. Wannan hurawa li fasli bainal khala'iqi, don za a zo a yi shari'a, a yi hukunci a tsakanin halittu. Wa hiya nafkhatu thaniya, wannan hurawa ce ta biyu ala sahihi. Ana hura wannan guda ɗaya, huri ɗaya, wa humilatil ardu, za a ɗauki wannan ƙasa.
Wannan ƙasa za ta ɗaga, wal jibalu da duwatsun cikinta, fa dukkata dakkatan wahida. Ai mu a rugurguza su rugurguzawa ɗaya za a baje su. To kaga ana cewa dama yawma tubaddalu ran da za a canza ƙasa. Ina mutane suke wannan lokacin? Zai yi lokacin an kwashe su, an tara su ɗin inda ke magana. Ana bayan gada, ana kan siraɗe, ana wani duhu ne kaza. Lokacin su tun da wannan gaba ɗaya za a ɗauka, to me za a kwatanta shi? Kama a ce ka ɗauki ƙoƙo ko gora da ruwa a ciki ka kwaɗa shi da ƙasa. Ko ka ɗauki tulu. Tulun ruwa, galiba ni ba son tulu ba. Ka buga shi da ƙasa zai tarwatse. Duk da haka zai an samu 'yan manya-manyan ƙasake. Amma wannan ƙasa ka dubi girmanta, a ɗauke ta a yi sama da ita. Da duwatsun nan da ke ciki a rugurguza su rugurguzawa ɗaya za su baje. Kai Allah aziz, subhanallah, sai dai subhanallah. Yau ko mota ce ta yi ƙoli ta yi rami, malam za ka ji irin wani mahaukacin ƙara. Abun la yi tasawwar. To me tsammanin ka a ce an ɗaga duniyan nan, ba wai Najeriya ba, ba Afirka ba, ba Asiya ba, Europe ba, kaza ba, duniyan ne za a ɗauki wannan ƙoƙon duniyan a ɗaga shi a kwaɗa shi da ƙasa. Nafka wahida. Hurawa ɗaya za a yi, mai ganin ko abun zai wahala, yaushe za a zo da katafila ta rusa wayannan duwatsun ta faffasa su, ina kwana ɗaya ne kawai za a baje su. Ma'aikatan ne. Wa humila til ardu wal jibalu ma al ardi fa dukkata dakkatan wahida. Wala hawla wala quwwata illa billah. Fa yawma idin waqa'atil waqi'a. Ran nan fa mai faɗowa za ta faɗo. Daga nan an gama duniya kenan. Duniya ta ƙare. Yanzu an shiga sabon lale. Yanzu gaba ɗaya kowa da kowa an shiga cikin lahira. Yanzu magana sai kuma wajen hisabi, sai dai wajen su kaza, sai maganan tashi. Fa yawma idin waqa'atil waqi'a, ay qamatil qiyamah. Akwai na farko. Qala Allah ta'ala idza waqa'atil waqi'a. Idan wannan mai faɗowa ta faɗo, tunda ta riga ta taho, Utubatu bin Ghazwan ita ainihin duniya ta yi notice, lahira ta kwararo, komai da kasaɗi a wannan zamani tun da aka haifo Annabi Muhammadu komai ya ƙare. Wanda ya mutu ya mutu ne kawai kafin lokaci, amma ma baka mutu ba lokaci ya kusa. Tun dai da aka aiko Annabi Muhammadu kuma gashi ya mutu. Manyan alamomi yanzu abin da ya rage manya-manyan alamomin can da suka danno. Sai dai halin da ake ciki haka ne ko da ɗan saura, cewar fa ba fa za ta tashi ba duniyan nan sai a kan mutanen da ba sa ce Allah Allah. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Yanzu za a daina kiran Allah amma fara. Tunda yanzu akwai manyan ƙasashen da in ka ce Allah dariya suke maka. Sai a dodon nan naka yanzu baka daina bautan shi ba, baka waye ba kai. In ka ce to Allah ya kai mu, sai ce ah yanzu kai ba za ka je ba sai Allah ya kai ka. Su fashe da dariya. Ba inda hankali na sake ɗagawa, muna karatun mausu'a sai aka ce tsarin mulkin Saddam gaba ɗayansa ba Allahu a ciki. Ba sunan Allah, ba ma Allahu ba, Allahu ko Rabbu ko Ar-Rahman ko wane ne babu a ciki gaba ɗaya. Ya ɗauko wajen shafi 2 ba inda ya ce Allah. To ya kaga irinsa ne za a ce a shugaban taro gaba ɗaya, matar shi, sarkin kaza, menene kaza.
Mai taimakon kaza, shugaban ɓangare kaza, mata da maza, barkanmu da maraice. Ciki akwai Allah? Gaba ɗaya babu Allah. To an ga dama za a tafi da jawabi da za ka ga ai idan ana jawabi duk inda ake kiran Allah za ka ga ɗan kaucewa. Sai dai in ana son a yaudari mutane ce insha Allah kaza, saboda an san masu saurare akwai sauran masu imani. Amma in banda ba haka ba za a iya magana har a gama ba kira Allah ba. Ko wannan ka ce insha Allah kai ka faɗi a wurinka. Amma asalan ba maganan a fara da cewa sai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da bismillah, alhamdulillah, da salati ga manzon Allah, da menene, da neman sa'a, muna tuba ga Allah, muna neman gafara, ba za ka ji wannan ba. Sai ce dalaka mana shiru, mimbari kawo. Musulmi ne zai ce maka, malamin addini zai ce maka mimbari za ka hau. Wannan ka bari can inda kake limanci ka yi, amma nan mun zo aiki ne. To abun na matsowa, abun na matsowa, abun na matsowa, abun na shigowa.
Karamakallah. To ko wannan alamun abubuwan ne ke sa sai su hukumomi su ce ba ruwansu da addini?
To ai shi ba koyar da shi aka yi ba daga can. Ai wanda ya ce ba a rubuce ne aka ba shi. In ka je ba fa addini da sharaɗi fa ba ruwanka da addini. Kaga yana jaddada alkawarin da ine a ɓoye. Shi ba ruwan shi da addini. Kuma in ba mai addini za a ce dama an zasa kada fa a sa mai addini. To dai mu bari wancan mu koma can inda muke. Idan wakati yayi alama ne wannan ranan ba za ta zo ba sai akan waɗanda suke a shararai. Duk da ana hura ce ta biyu. Idza waqa'atil waqi'a laysa li waqa'atiha kadhiba. Laysa kadhiba. Babu wata rai mai ƙaryatawa li waqa'atiha ga aukuwan wannan rana. Wannan aukuwanta tabbas ne. Khafidatun rafi'atun. Tana ƙasƙanta wasu, wasu kuwa za su ɗaukaka ranar. Wanda ake ganin su manya za su tashi a sheholo kore. Wanda ake ganin su ba komai ba sai kaga Allah ya karrama su. Idza rujjatil ardu rajja. Idan aka girgije ƙasa girgizawa rajja, aka kada aka buga su nan ya bugi nan ya koma daidai. A shine humalatul ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Na aka ce idza rujjatil ardu rajja. Ko kalmomin ka ji kawai kasa akwai magana. Wa bussatil jibalu bassa, aka narkar da duwatsu narkarwa. Fakalat haba'an munbatha, su kasance kaman ƙura mai watsuwa. Yadda ka san angalala. Angalala ita ce wanda in rana ta huɗu kana da windo za ga haske na rana ya shigo cikin ɗaki. In ka kalli cikin haske za ga wani abu na yin yungu za ga yaro mai wayo yana sa hannunsa ya gabe. Ya sa hannunsa ya duba ya ga babu komai, ya sake sa hannu kuma ga su kana ganin su haka duwatsu za su kasance. Ka Allah shai. Wannan kenan, mu koma inda muka taso. Wan shaqqatis sama. Ƙasa an gama da ƙasa. Ƙasa an yi lebur ɗinta. Nan fa sama za ta dare. Fahiya yau mai idin wahiya. A ran nan ba ta da ƙarfi, amma a yau faɗin sama, kaurin sama ta ɗaya tafiyan shekara 500. Sannan sunadarin da aka yi ta bihi, shin siminti dai irin namu? A'a, dutse da dutse ne, a'a, ƙarfe da ƙarfe ne. Wa ma ya'lamu zalika illa Allah. Sinadarin da aka yi ta, amma ran nan za ta fashe. Duba fa shaqqat. Za ta dare, aiko za ka ji ƙara. Yau ka dubi a cikin gari bom zai tashi yayin da bama-bamai take tashi, ka fita nan baya kana ga me ya faru. Me ya faru? In ka samu yan jawabi me ya fashe ne? Sai kai malam daga nesa yake. Kusan ma alama abun ma ba ma a Kinkinau ne. A can cikin gari ne.
Malam, ran da sama za ta fashe, me za a ji? Haka za ta fashe, duk halittun da ke can za su sako. Kun san dai annabi ya ce saman nan ta cika, ta batse, wa haƙƙalaha an tu'itta. Babu masaka tsinke a cikinta, babu wurin kafa biyu inda za a sa kafa face akwai mala'ika wurin, wani na tsaye, wani na sujada, duk za su yi ƙasar nan. Zo su kewaye halittar ƙasa. Waccan saman ma haka, waccan saman ma haka, waccan saman ma haka. Zuwan na farko masu tambaya za su dinga tambaya, kila suna tambaya mala'iku, ya Allah ya iso? A yi tashin kyama ce ina a sake ihu su kabbara suna aini abin nan, wane mutum? Sama ta ɗaya ne, tawagan sama ta ɗaya ne. Muna nan mun yi tsuru-tsuru a tsakiya. An yi tsuru-tsuru. To samman tunda takai ku duba, ai takai ku dubi inda aka waje biyu hamalnakum fil jariya, ku dubi dogon magana da take can a ƙasa. To haka nan wa'annan tunda ayoyi ne na Makka, a dudunkule suke, wani cikin wani, wani cikin wani. Wal malaku, sai ga mala'iku can bayan samman nan, yani al mala'ikata ala arja'iha, akan sasanin sama. Su kuma wa'incan na can ne, zaman su kenan, tsayuwar su nan. Wani tun da aka halice shi yana tsaye bai motsa inda yake ba. Wani na ruku'u, wani na sujada, wani na me, dukkansu suna jiran Allah ya ba da umarni. An halicce su, an yassare musu kayan jin daɗinsu da komai, kawai a ce su jira aikin da za a musu. Yayi mutum ba komai ne ba. Inda mu ai za ce inda kun san hakikanin abun da ke gaban ku, ta kai wallahi mutum ya ɗora kansa a hannunsa a ka ya fita kan titi na ihu yana kuka. Wa ya hamilu arsha rabbika fawqahum, wasu na ɗauke da al'arshin ubangijin ka saman su. Ai al mala'ikatul mazkuruna mala'ikun can yawma idhin thamaniya. Wa yahmilu arsha rabbika ainihin thamaniyatun fawqahu. Suna ɗauke da su takwas suke ɗauke da al'arshin Ubangijinka. Yau a duniya an ce huɗu ne ke ɗauke da shi, amma ranar alkiyama sai takwas sun haɗu. Wa'incan mala'ikun da girman su bai kwatantuwa. A cikin aqidatul mu'min annabi ya ce an ba shi izini ya faɗi ɗaya, amma sauran an ce ya ƙyale kawai. Ya an ba shi dama ya faɗi guda ɗaya tak, shine wanda ƙafarsa ya wuce ƙasai. Allah ka tsaye ya inda yake tsaye, san inda yake tsaye. Amma gangan jikinsa ya wuce wannan duniya, ya wuce saman nan, ya wuce waccan sama, ya keta alkursiyu, ya wuce ko ta gefe ne ko ta ya ne, Allah alama, duk ya wuce ruwan nan, ya kewaye shi, ya wuce, ya sa al'arshin a kafaɗarsa guda ɗaya. Su huɗu. Yana subhanallah, yana aiki, yana subhanallah. Allah akan al'arshi na ce bai san ne ba ne ba wanda ya rantsa akan ƙarya. Ka ce wallahi tallahi kaza ne, kuma ƙarya kake, kuma Allah na kallon ka, yana kallon jara'a. Malam, jara'a za ta yi lokaci, za ta wuce. Mutum ya san wannan girman wannan Allah, ainihin tsaya ya yi munafunci, ya ɓoye abu a zuciyarsa, ko ije can ya faɗi magana wanda mutane ya bayyana musu daban. To Allah na kallon ka. Kuma wannan Allah. To za su zo dai filin kiyama suna, to gobe kiyama sai an nunka su. Za su sau da kursiyu al'arshi min al-mala'ikati aw min sufufihim. Wannan kuma irin maganganun malamai da suka yi.
Wannan
Na naharu ina? Ban yi shi ba? To na kai me kake faɗi? Ko kai ma naharu ne?
16 ba.
Eh?
Ta 16 bana.
Eh, shine to mu je shi ni na da tun wurin kuka yi min magana. Wan shaqqati sama'u yawma idhin ko fa yawma idhin wahiya. Ba damuwa, ba mu koma ga wancan ne. Kama qala ta'ala idza sama'un fatara, yayin da sama ta dare, in fatara ta fashe kamar da kanta. Wa idhal kawakibu intasarat, lokacin da taurari suka watse, su ranar nan su watan nan haka za a yaye su daga kai. Duk da kan taurari na cikin duniya suke. Ya iya da za a yi misali ko zai kwatanta ko walillahi masalul ala, kamar da yadda za ka sa kayan share gizo-gizo. Haka za a share su, sinadarin da ke riƙe da su ya rube, an ya daina aiki gaba ɗaya, haka da za su yi ƙasa na gogogogogo, haka za su zubo. Kai, ai ko za a ji abu. Ko fankokin na aka ce za su faɗo ƙasa, ana cikin haɗari. Don fankan nan in aka aje ta ganin ta tana lage-lage, ƙarshen ta za ka ɗauka da hannu ɗaya sai kai da gaske. To aka ce su dinga zubowa, to taurarin nan kwayi ninkin wa'annan ne. Haka za su zubo ƙasa in tasara. Wai kawakibu ko ya sama shaqqat wa idal kawakibu intasarat wa idal biharu fujirat. Ka tuna musu lokacin da rafuka aka buɗe su duka, rafi ya tadda rafi, tunda in aka fasa ƙasa a rafuka sun haɗu wuri guda ɗaya. Wa idal quburu bu'thirat, lokacin da kaburbura aka buɗe su. Alimat nafsun ma qaddamat wa akhar, lokacin kowace rai za ta tuna abun da ta gabatar na alheri da abun da bata yi ba. Bayan za an ce mutum ya tuna ba ko ya tuba, ce to ya zan yi tuna shekara 40 kenan na manta abubuwa, ce bari za ka tuna. Wallahi za ka gwammace da ka tsaya ka tuna. Idan ka bari nan ya wuce, babu wani wuri inda za ka wanke kanka sai dai a wuta. A nan duniya ruwan wanki shine mutum ya tuba. Tuban kuma kun san yadda za a yi. In tsakaninsa da Allah ne ga yadda za a yi, in tsakaninsa da bawa ne ga yadda zai yi. Ma mutum ya nema tun wuri. In ko aka tsallake wannan abu aka fara wannan ainihin ruguntsumi, to ai fa babu sai dai hukunci. Lokacin za ka tuna sarai duk abin da ka yi na tsiya da na alheri. Duk abin da ka jinkirta na tsiya da abin da ka jinkirta na alheri ba kai ba, kana zan yi ne, zan yi ne, zan yi ne, ba kai ba, lokacin za ka tuna shi. Kuma ba abin da zai fitar da kai sai wannan aikin naka. Alima nafsuma wa qawluhu ta'ala idza sama'un shaqqat, kamar wan shaqqati sama wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Allah ya bata umarni ta fashe, ya kuma zama dole ta fashe. Wa idhal ardu muddat, yayin da ƙasa aka miƙe ta, shine tabdilin da za a yi, miƙe ta da za a yi, a buɗe ta, a yi mata lebur, shine an canza ta ba kamar yadda take ba. Wa alqat ma fiha, ta zubar da duk abin da ke cikinta na mutane ko na halittu. Wata khallat, ta tafi ba komai a cikinta sai ita kaɗai tsorata. Wa azinat li rabbiha, ainihin ta nemi izini ga ubangijinta, wa huqqat. Shikenan. Sai ta 18. Yawma idin tu'raduna. Garan da aka gabatar da wannan, aka yi rugurugu da ƙasa, aka tarwatsa wa'annan saman nan, aka share taurarin nan, wacce sama ta keto ta ruguzo ƙasa, to ran nan ne fa za a gabatar da ko ɗaya bayan ɗaya gaban Allah. Fala haula wala quwwata illa billah. Sai dai rabbi sallimna. Tu'raduna lil hisabi, za a gabatar da ku don yin hisabi. Mu masu shekarun nan ya za mu yi? A ce yara da dama-dama, sai dai su ma ba dama-dama ne ba, sun yi shagala da yawa. To amma mu tsofi mun haɗa shagala, mun haɗa shekaru. Ba duk abun da ake wa ɗan adam an mana.
Sai dai mu kuma ba mu yi abin da ya dace ba. Muna shaidawa kawunan mutum daga duniya. Za a ɗauko shekarun nan kaf, ran nan muke magana, ran yaushe na ana maganan hisabi. Za a yi wa mutum kuɗin da za a masa hisabi, ce kai da kana da ₦5 da sai ɗauko a aljihunka. ₦5 ɗin nan sai an tambaye ka a ina ka same ta, kuma in ka tashi kashe ta ina ka kashe ta. In kuɗi ne zalla za a yi totalin abun da ka mallaka, a ina ka sassame su kuma a ina ka kakkashe su, wanda ka rage wanda irin security ka bashi, kayan Allah ne. To ran nan za a gabatar da ku, ba kuɗi kaɗai za a tambaya ba, za a tambaye ka iliminka, me kai da shi. Za a tambaye ka lafiyarka, a me ka ƙarar da ita. Yanzu mutum ya zama rabi da rabi, ka zauna da kyar, ka tashi da kyar. Yayin da kake tashi a guje ɗin nan, kake zama a guje, ka yi tsalle ka je babu matsala gare ka, wannan ƙarfi mai kai da shi. Dukiyarka za a tambaye ka ita, rayuwar gaba ɗaya a ina ka ƙare ta. Ni yanzu ban iya tunanin tuna wai to a ina nake ma, wai wani wuri na zauna na har na ci wa'annan shekaru da nake da su. Na manta, Allah bai manta ba. Ma ka tuno ma a ina ma shekarun suka ƙare, takamaimai me ka ajiye wa addinin nan don gobe. Takamaimai ka ce yau in an je lahira ina sa ran aiki na kaza zan samu lada da yawa kansa. Ka yi wa kanka takamaimai mai kai wa wannan addini wanda za ka yi tutiya da shi, ka yi tinƙaho da shi. A ce maka me kai wa addini, ce Allah ka sani. Ga kaza, ga kaza, ga kaza, me za ka nuna? Ka ce ka ci abinci? Za ka ce wa Allah na yi aure? Wannan wani abu ne da shafe ka. Addini, haƙoƙin Allah, haƙoƙin manzon Allah, haƙoƙin addini. Je ka ba wa babanka haƙƙi, ka ba mamanka haƙƙi, ka ba wa matarka haƙƙi, ka ba wa ce me kai, ina haƙƙin Allah, ina haƙƙin manzon Allah, ina haƙƙin addini? Ga addini a gabanka na rushewa ɗaya bayan ɗaya, sai dai ka kalla, sai dai ka yi magana. Yu'raduna ran yawma idhin tu'radun lil hisab. La takhfa minkum khafiya. Wata mai ɓoyewa ba ta ɓoyewa ran nan. Muna magana ne akan yadda za a gane, ba ana magana ne abun nan. Kaga yanzu a nan duniya in aiki ya yi aiki, ba wanda sai yadda za ka sulale. Sai dai wani da je ce malam da Allah ayi haƙuri, na sulale na je na yi kaza. Ka sulale ka je ka zauna, to wannan sulale ba za ta auku a lahira ba. Ba inda za ka sutale. Ina za ka sutale? A cikin wannan tsaron. To ma asali Allah sai ya ce wanda ke da wanda zai iya sutalewa, tunda Allah shi halicce mu ya zama ce wanda zai iya sutalewa ya sutale. Ko kai sama, ko kai ƙasa, ko kai dama, ko kai hagu, ko kai gaba, ko kai baya. In kana da sutalewa kafin a zo a fara bincike, bismillah ka sutale. Aina al-mafar? Wallahi ma fi al-mafar. Ila rabbika yawma idhin al-mustaqar. In khairan fa khairu wa in sharran fa shar. Allahumma sallimna ya rabb. La takhfa khafiyatun. Wani mai sutalewa ba zai sutale ba. Yau ka duba yadda mutane a wurin aikin mutum ya sutale. Inda aka ba shi amana ya saɗa da ya fice nan nan zane. To a can ba sutalewa.
Assalamu alaikum. Ana za ta malam.
Hala.
Waɗannan haƙoƙi.
Eh?
Wannan haƙoƙin da za a tambayi mutum.
I.
Malam, mabiyan za a tambaya ko har da wanda suka aka aiko?
Wa haƙoƙi.
Haƙoƙin Allah da haƙoƙin addini da haƙoƙin mabiyan za a tambaya ko har da wanda.
A wannan kowa za a tambaye shi. Za a tambayan, za a tambaye ka, za a tambayi ƴaƴanka, za a tambayi ƴaƴana, za a tambayi iyayenmu, kowa na shirin nan. Wa an laysa lil illa ma sa'a.
Kullum wala taziru waziratun wuzra ukhra. Yau an zo guda guda, in ma alaka ne suka haɗu, za a in alaka ce, to wannan shugabanmu ne, me yasa ba ku masa da'a ba? Ko kun san an ce wa shugaba da'a? Wannan kuma wani abu da amma wannan mutum ne na shi khas. In mutum ya yi tawaye wa shugaba, za a tambaye shi, shugaban nan halattacce. In menene ya auku, amma dai kowanne wuri in an je iya naka za a yanko. Wanda aka ce masa zo kai ne shugaba, in ma naɗi daga Allah gaba ɗaya ko kuma naɗi daga duniya ta hanyar ishara, ya zama ga sunan su ne ƙarƙashin ka, sun zo sun ce maka mu dai gaba ɗaya amana muna hannunka. Duk abin da ka ga bai dace ba ka faɗa mana. Duk abin da ka ga ya dace ka faɗa mana iya saninka. Ba za mu ɗora maka abin da baka sani ba. To nan kuma fa ka san dole wa'ina sai an liƙa maka su gobe kiyama. Ce to Allah, ka san inda aka yi. Raina na hannunka. Allah. Sulalewa ba ta. Yau ba irin tu'raduna lil hisab la takfa minkum khafiya ala Allah, ba wani mai ɓoyewa da zai iya ɓoyewa a wurin Allah. Min sara'irikum, na sirrorinku, allati tukhfunaha fi dunya, wanda kuke ɓoye su a duniya. Hatta rana ana ce mata yau tubu da sarai. Wata zunnuna, wanda kuke ɗauka annahu la yattali'u alaiha, ba wanda yake ganin ta. Ba a gani ba, ba a gani ba, ai mai ganin ya gani. Au la takhfa ala ahadin khafiyatu min al asrari, ba wata mai ɓoyewa da za ta iya ɓoyewa na sirri, allati min haqqiha an tukhfa fi dari duniya, wanda tana iya ɓoye shi a duniya. هذا من الأهو. Wannan akwai tashin hankali, akwai abubuwa na ba da tsaro, akwai abubuwa na razana. Wa amma min jihatul hisabi, amma ta ɓangaren hisabi, yanzu duniya ƙiyama ta tashi, an haɗu an yi komba a gaban Allah, awwaluna wa akhiruna, insu wa jin wa sa'iril makhluqat. An haɗu, kowa ya zo, na nesa ya iso, na kusa da ma ina nan. Amma in aka zo ɓangaren hisabi, wan ƙisamin nasi, tunda abun nan wa'incan duk da aka gayyato su da suka zo, su wa'innan sun zo ne gani, sun zo ne aiki. Amma mutane wa'inda za a yi wa hisabi za su kaso ila firqatayn. فقال تعالى بالنسبة فرقة الأولى:
فأما من أوتي كتابه بيمينه.
Ai kawai karanta.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا راضية في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
La hawla wala quwwata illa billah. Aya 19. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, mutumin duk da Allah ya bashi sakayyarsa ta dama, sakayya ta yi kyau, ya zo filin kiyaman nan lafiya sannan ba inda ya sha kiɗe, ba inda ya samu matsala. To kuma a nan duniya za a dai wannan. Yau labarin wuri, tashin hankalin wuri ya isa mutum ya rasa inda zai sa kansa. Yaya ranar da aka ga wannan abu ra'ayi ra'ayi? Yanzu khabarul yaqin ne. Kaifa yakunu hadha al-amru inda ra'ayi yaqin, ra'ayi ra'ayi? Kuma da ji wasu ba za a ba su taka ba. Shi ne tashin hankali inda mutum zai samu to da dama dama, amma mutum ba za a yi ba. Tun daga wancan lokaci, tun daga yanzu har sai ran da mutum ya samu wannan littafi a damansa, ya samu result ɗinsa a damar nan, zai fara magana. Amma yanzu ya wajaba mutum kama hanya ya shiru, yi shiru kawai, sai dai an ci gaba da tafiya. Wanda duk zai raba mutum da wannan hanya sai kwanda ku rabu. In dai ba wannan ne kawo mutum ba, to gaskiya mu ce kamar tashi ka fita ka ƙyale mu. Fa yaqul, zai dinga ce khitaban li jama'atihi lima surra bihi. Jama'a, lokacin walima bai yi ba, walima na gaba. Wai an samu abun murna a tara a ci abinci, na'am, amma baka ga bayin Allah hatta rana idi wuni suke kuka, saboda mushkilar an yi wa wasu gafara, mutum bai san ina ke ba. Duk magana nan da ake, mutum bai san me makaminsa ba. Akwai na kama fi qaulihi ta'ala: yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Ka tuna su manzon Allah, akwai farana na zuwa, za mu kura dukkan kowace jama'a da shugabansu. Annabawa ne shugabanni. In kuma Allah ya ɗora maka amana hannun wasu haka. Faman utiya kitabahu, wanda ya samu sakamakonsa, bi yaminihi, fa ulaika yaqra'una kitabahum. Wannan ne suke iya karanta littafin su. Wanda ya samu littafin da hagu bai ya karantawa, saboda tunanin abin da zai biyo baya. Wala yuzlamuna fatila, ba a zalunta. Idan kana aiki, idan kana ibada, daina kirgawa, daina kallon abin da ka yi. Ita ta yi, ita ta yi zuwa wannan ɗan ranar da aka baka waya kare. Da baki wani dattijo ya ce mu tsintsinta, to da ta gaba lalacewa, sai dai mu tsintsinta, sai dai mu tsintsinta. Aikin kirki ba ya isa karatun ba mun kasa karatawa. Ga aikin kwanciya gaban jama'a, mun cuci kanmu. Ya ƙara'una kitabahu wala yuzlamuna fatila. Yaushe za ka je ka zauna kana ta wata da na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, zai kai kana nema ya ba maka kan haka.
Kitabahu biyaminihi. Allah ya ce fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Allahumma yassir lana hisabana. Allahumma yassir lana hisabana. Wa yanqalibu, lokacin da murna ya zo, zai koma ila ahlihi, zuwa ga iyalai, masruran. Amma duniya ta sururu, ta yi sururi. Iza la ya dari, mutum bai san makomar shi ba. Murna sai ran da ka ga sakamakon ka a damanka, ran da ka damƙi takardar ka ta dama, to shi ne ran nan ne za ka tsaya haka murna, haka ga ina waye, ina waye, ina waye. Amma kabala zalika mutum na cikin haɗurra. Ha umu qra'u kitabiya, gashi ku karanta littafina. Yana inni zanantu, hatta a lokacin nan yana ta ina da zaton mai ƙarfi, ban tabbatar ba, amma a haka ina da zato mai ƙarfi anni mulaqin hisabiya, zan sadu da bincike, bincike mai sauƙi. Abubuwa zai kowa fi ishatin radiya, rayuwa yardajjiya, mardiya, yurda biha sahibuha, wanda mai wannan rayuwa Allah ya yarda da mai irin wannan rayuwa. Akwai nahar, shi ne Allah ke cewa a cikin suratul Ghashiya: wujuhun yawma idin na'ima. Wasu fuskoki ranar za su kasance cikin ni'ima, suna cikin jin daɗi, saboda sun riga sun ga ga makomarsu, ga halaka na halaka na cikin halaka, amma alamomi yana nuna su kan ba su cikin wannan. Lisa'aiha radiya, radiyatun lisa'iha, an gamsu da ibadodin da suka yi. Allah ya duba ya gani ya ce ibada ta yi. Wannan inda za su koma fi jannatin aliya, aljanna mafi ɗaukaka, mafi girma. La tasma'u fiha laghiya, babu maganan banza a cikinta. Ba ka jin wata magana mara amfani, ba gulma, ba tsoka, ba abin nan. Za a tare waliyan Allah cikinta, bayin Allah, bayin Allah za a tara a cikinta. Ya Allah, ka cusa mu ciki. Allah, kai ke gyara zukata. Ya Allah, ka gyara mana zukata. Kuma Allah, ka ba mu ikon istiƙama kan abin da muke ciki har zuwa mutuwa. Fiha, a aljannan nan akwai ainun jariya, ruwa ne ke malalawa, ba tunanin zai kafe, ba tunanin wata fitina za ta zo. Idan ka samu a can, ka gama samu. Fiha sururun marfu'a, akwai manya manyan gidaje a can. Wa akwabun mawdu'a, kofuna ne ga su nan ba iyaka, kayan amfani su zamo ne kawai ake ta sai su zamo. Bokitoci.
Kofuna, kwakuloli, kayan duk da ake buƙata gashi na dagare. Wannan mariku masfufa, ga matasan kai nan batsatsa, wurin babu dauda. Wazara biyu mabasufa, ga shimfiɗu na garare. Ya Allah, kada ka sa rabon mu wannan karatun kawai ya zama ba mu samu wannan aljannan ba, mun shiga matsala. Wa qawluhu ta'ala: ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ayyatuha nafs, ya wannan rai mutma'inna. Kai isa Allah ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Man zakkaha ita ce rai wacce take gani za ta mata mutma'inna, ta fita daga amara bisu, ta tsallake malawama, ta kai mutma'inna. Allah ka taimake mu akan rayukanmu. Irji'i ila rabbiki, koma wurin ubangijinki, radiya mardiya, fadkhuli fi ibadi, zai shiga cikin bayina, alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, siddiqin, shuhada, salihin. Su aka tara na Allah, na Allah, maza da mata za a rege su a tara su wuri guda. Na banzan za a tattara su a kai su inda za a kai su. Sai ke magana haka an yi ma hisabi an gama, ce maza zai shiga cikin na kirki. Tim ne guda biyu, ga wa'incan abun nan, wannan na kirki ana ma hisabi an gace maza ya ayyatu nafsu mai idkhuli fi ibadi. A gangara cikin na Allah. Mala'iku za su buɗa ba ko ka kama nan ta shiga nan gane ko mace. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. وقال المولى عز وجل: فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. Duk wanda kayansa na alkhairi yayi nauyi, to wannan ina cikin rayuwa yardajjiya, gamsasshiya. Wannan kenan. Aya ta 22: fi jannatin aliya murtafi'atul makan, wurin ta tudu ne, li'annaha fi sama'i sabi'a, saboda tana sama da bakwai, daga ita sai al'arshi. Isa ake ne ake in ana wa mutum sallah akan ce nas'aluka bi jiwari nabi, nas'aluka innaka zu zimmati wa wafa'i, Allahumma inna nastajiru bi jiwarika, nastajiruhu natlubu lahu aljiwar bi rabbik. Muna neman Allah ka bashi amana, muna neman ka kai mana shi can kusa da kai. Wa murtafi'a aidan fi darajat, tana da ɗaukaka hissan wa ma'anan, wal abaniya wal ashjar, da gine-gine, itatuwa manya-manya. Qutufuha daniya, ‘ya'yan itatuwan kusa suke, yadda kake son su haka za su zo maka. Inda za ka hango ɗan ice can nesa, kana ce subhanallahi, zai yi ƙasa. In kana zaune zo ma daidai da zama, in kana tsaye miƙe, in ma kwanciya kake so ka tsinka a kwance, kana da kwance za ka tsinko shi ba jifa. Qariba yatanawalu alqa'id, na tsaye na tsinka, wal qa'id da na zaune, wal muttaji da na kwance. Wa yuqalu lahu, sannan ana faɗa wa 'yan aljannan nan: kulu washrabu hani'a. Kusan ya fi aljannan daɗi.
Mala'iku na kewaya. Ko Ubangiji na faɗa musu ku ci. Ba jin kunya a wurin, ba fulaku, ba kawaici, ci iya cinka. Ka sha ba mai magori. Ba inda za ta nan ka samu abinci sai daga cinye. A'a, ba kula a wurin, babu kawaici a wurin. Saki cikin ka, ka ci abin da kake so, ka sha abin da kake so, naka ne. Mutahanni'in bima aslaftum, saboda can abin da kuka bayar da bashi. Tunda ba ana man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Ina wanda zai ba wa Allah rance, Allah ya ninka masa. Ka bayar da ɗaya a ninka ma 10 ko a ninka ma 700 ko a ninka ma miliyan 1. Wannan abin da kuka baro ɗin nan, kuka bayar da shi a duniya, gashi a yau. Idan ana gini, ka ba da rodi ɗaya, za a baka rodi 700. In ka ba da siminti ɗaya a can, za a baka siminti 700. In ka ciyar da abinci, za a baka nunkin abincin nan 10. In na fi sabilillahi ne wajen aikin jihadi, za a ninka ma shi 700. To wannan da ake ganin garshin da shi da shiga sai dai ba da ₦20, ₦100. Inda ake kashe dubbannai ba irin nan ba. Bima aslaftum fil ayyamil khaliya al-madiya fi dunya. Wannan duka aikace aikacen ku ne na duniya aka tara muku. Saki jiki ci, saki jiki sha, naka ne kai kaɗai. In ma baka ci ba, ba mai cin sa. Kowa an ba shi nashi. To ka kuwa yanzu a ce lalle a duniya daga cikin abin da ke kashe zuciya menene? At-ta'amu komai ash-shababu. Kada kai shaba'u wannan. Dole ka rabu da shaba'u. Tun da me shaba'u na lahira. A nan duniya kafa Ibnu Adam luqaimat. Za ka iya cin abin da zai riƙe ma gababuwa, ka ji daɗin bautan Allah. Duk ƙarfi da za ka gina, ƙarfin ka bautawa Allah ne. Min al'amal salihah. Wancan wurin can ba zai shigo, in shiga yana da tsawo. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.